Gidauniyar tallafa marayu ta Walawai da ke Hotoro a Kano, Najeriya ta bayyana ƙudurinta na baiwa marayu ingantaccen ilimi domin bunƙasa ci gaban rayuwarsu. Shugaban gidauniyar, Dr. Rufa'i Inusa ne ya bayyana haka a Alhamis ɗin nan yayin babban taron shekara-shekara na ƙungiyar a harabar makarantar al'ummar unguwar. Abokiyar aiki Maryam Shafi'u Sabaru na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto da ta haɗa mana.
Shugaban gidauniyar, Dr. Rufai Inusa, ya bayyana makasudin wannan taron.
Wannan taro mukan yi shi duk shekara-shekara tun daga shekara ta 2021. Taro ne na meeting na ƙarshen shekara domin a duba a ga me aka gabatar a cikin shekarar da ta gabata, sa kuma abin da ake so a gabatar shekara da za ta zo. Sai kuma mukan karɓi shawarwari musamman ta waɗanda suka zo, iyayen gidauniya kenan.
Mai magana da yawun gidauniyar, Aliyu Adam, ya bayyana irin gudunmawar da wannan makaranta take bayarwa ga marayu.
Eh, gaskiya a makarantar mu ta marayu tana taka muhimmiyar rawa a cikin unguwa. Duba da yadda muka fuskanci ƙalubale a harkar ilimi, musamman a sha'aninmu na gidauniyar tallafa marayu. Daman kamar yadda aka yi bayani a baya cewar muna da manufofi guda huɗu. Daga cikin manufofin akwai ilimin marayu. So wannan ba akwai wani lokaci da muka yi ziyara ga wani jagora daga cikin manya-manyan unguwa a gari a nan garin Kano. Muka kai masa ziyara, ya ba mu shawarar cewa to me zai hana mu je mu yi ƙoƙarin buɗe makaranta mu ta kanmu wadda zai taimaka mana wajen muga cewar ilimin mu ne kuma irin tarbiyyar da muke so ita za mu ba yara. To wannan yasa ƙara mana ƙaimi, muka zo muka nemi ya za a yi mu samu da gida na haya wanda za mu ɗauka yaran mu kai su mu sa su a nan makaranta.
A nasa jawabin, Abdulrashid Abubakar, uban marayu na Hotoro Walawai, ya ce wannan makaranta tana fuskantar ƙalubale.
Ai babban ƙalubalen mu, kin san ko tsuntsu ne bai da gida akwai matsala ne, sai a harbo shi. Mu yanzu babban ƙalubalen mu kawai dai mu samu makaranta. Haya haya muke biya, ba ta bace. Shekara ta biyu kenan da za mu biya, na shekara ta uku kenan. Ai kiran da muke yi, ita kanta gwamnati ta san wannan yana ɗaya daga cikin aikinta, muka zo muka riƙa mata. Ba ma sai mun kira ba, tunan gwamnati ta san da mu, ya kamata a zo a ba mu gudunmuwa inda za a yi a nemi yaran nan a gudu tare a tsira tare. Ita dai gidauniyar ta marayu tana da yawa sosai haka, tunda yanzu haka muna da gidaje sun kai 150, kuma yaran sun kai wajen 1000. To a mun ɗan yi division of labor ne, wasu sun ɗauka mana nauyin wasu yara a wasu makarantun, wasu kuma na private school kyauta. Sannan nan makarantar muna da yara kamar 100 da 200 da wani abu yanzu za mu ci.
A nasu ɓangaren, iyayen marayu na gidauniyar wannan makaranta sun bayyana farin cikinsu.
Gaskiya ni ba ma kira na aka yi aka ce in kawo su ba. Da kaina dai da na ga wahala ta min yawa, duk da dai cewa ni ma'aikaciya ce, amma abin ya fi ƙarfi na ni kaɗai, na zo na kawo musu koke. Ran da na zo na sami alƙa'ida, Godsokan ya ce a ranar suna da meeting ma, sai ce in dawo da bayan mangariba. Ina zuwa kuma suka yi accepting. Gaskiya komai alhamdulillahi akan yara.
Kai, alhamdulillah, ai ni godiya ta ba za ta misaltu ba ma. Ai kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi. Ni yarinya ta ba a makaranta take ba, a babban makarantar sakandare suka kai ta. Wallahi wanda ko da mahaifinta yana nan ma ba za ba mu da yanda za mu kai yarinyar nan wannan matsayi. Shi yasa nake ƙara godewa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Gidauniyar makarantar ta buƙaci gwamnati da sauran mahukunta da su kawo musu ɗauki domin bunƙasa ci gaban ilimin marayun. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Mai martaba.